Da farko dai abin da zan fara cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan hukunci da aka yi, kuma kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, duk hukuncin da ya zo hukunci ne na Allah. Ma ko da yaushe mutum yakan so hukunci da zai zama na shi ne ya samu nasara, saboda ko gobe kiyama ma abin da ake so idan ka je in aka yi hukunci ya zama na cewa hukunci ya zama na ka samu nasara saboda samun tsira. To mun yi wa Allah godiya da ya samu ne muka sami wannan nasara a wannan shari'a da aka yi ta gabatarwa har zuwa lokacin da aka yanke. Kuma muna gode wa Allah, mun san shi ya yi yinsa ne. Kuma ko a baya abin da ya faru na zaɓe, abin da muka yi mun yadda Allah shi yake yi.
Menene kuka yi da ya sa kuka samu wannan nasara? Me kuke ganin kuka yi na daban wajen tara dukkan tawagar da suka kare ku a kotu da dai sauransu da ya sa kuka samu wannan nasarar?
Allah ne.
Ganin cewa ɓangaren gwamnan da aka rantsar a jam'iyyar NNPP kenan sun ce za su ɗaukaka ƙara. Waɗanne shirye-shirye kuke da shi don tunkarar wannan batu idan aka koma kotun ɗaukaka ƙara?
To alhamdulillah, ina ganin kotun ɗaukaka ƙara kamar yadda muka sami a fahimta daga lauyoyinmu wanda su ne wanda suke da alhakin yin wannan, sun sanar mana cewa ba abu ne wanda za a daɗe ba. Dama ita wannan kotu ta farko ita ce wadda za a gabatar da shaidu, za a gabatar da ƙorafe-ƙorafe da abubuwan duk da ake gani. Alhamdulillahi mun gabatar da shaidu sama da 30, su kuma sun gabatar da shaida guda ɗaya. Saboda haka idan an zo, alhamdulillahi ba mu da wani haufi, ba ma tunanin komai. Mun san cewa alhamdulillahi abin da muka yi da abubuwan da aka fitar, Allah ya gani ya ba mu nasara, kuma ya sa mu ne muka sami nasara. Ba mu da wani haufi akan cewa da yardar Allah, Allah zai daɗa tabbatarwa, ya tabbatar mana da nasararmu in Allah ya so ya yarda.
Waɗanne tanade-tanade kuke da shi ga mutanen ɗaukacin mutanen Kano baki ɗaya ganin yanayin da ake ciki a ƙasa a yanzu?
To tanade-tanade dai shine abin da muke gaya wa mutane cewa ko a baya abin da muka ce a yi wa shugabanni kyakkyawan tunani da kuma addu'a, da tabbatar da cewa an yi musu addu'a, saboda yi musu addu'a shine zai hana su lalacewa. Wanda ya saɓanin haka kuma, to Allah shi ya isar ma mutane, shi kuma Allah shi zai yi abin da ya so a kansa. Amma dai kamar yadda na faɗa, mun sanar da tanade-tanade da muka yi da ƙudure-ƙudure wanda muka yi wa al'umma na maganar yadda in Allah ya ba mu za mu gudanar da mulkinmu. In Allah ya so ya yarda haka za mu yi. Al'amari ne wanda yake yana da faɗi, yana da yawa, wanda ya shafi abubuwa da yawa. Kamar yadda nake faɗa ko da yaushe a lokacin da muka yi kamfen, a magana ce ta kowa in ya tashi zai zayyana, zai ce zai yi kaza a ilimi, zai yi kaza a lafiya, zai yi kaza wajen samar da shan ruwa da zaman lafiya da tattalin arziki da komai. To amma babban abin da muka fi sawa a rai shine mu tsarkake zuciyarmu, mu yi gaskiya. Wannan shine. Kuma mu yanzu ba mu da wani abu da za mu yi mu nuna wa Allah godiyarmu idan ya tabbatar mana, dan shi zai tabbatar. In ya tabbatar lokacin ya yi, abin da za mu yi shine Allah ya daɗa sa mu mu ji tsoronsa. Allah ya daɗa sa mana tsoronsa, ya daɗa sa mana mun ji cewa mu yi gaskiya shine abin da ya fi kamata. Mu aje komai mu yi abin da yake na adalci ga kowa, kuma ya zamana mun yi aiki, kuma mu samu mutane ƙwararru wanda suka iya aiki, kuma mu yi addu'ar Allah ya sa su ma nagari ne, don sai ka samu mutane nagari wanda za su taya ka aiki. Wannan yaddar da mutane ta yi mana, ni ta fi damuna fiye ma da maganar kujerar. Yardar da mutane suka yi, dole ne muna addu'ar na farko dai Allah ya fidda mu kunyarsa, shine ranar gobe kiyama mu samu tsira.
Na biyu, mu fita kunyar masoya da al'umma da mutane wanda suka yarda cewa za mu iya yi, wanda suka yarda cewa mun cancanta. Saboda wannan al'amarin da ya faru yanzu, wato daga jihohi daban-daban mutane na kira ni, mutanen da ke kira na ma kaso 80 cikin 100 ban san su ba.
Na'am, idan Allah ya tabbatar, kamar yadda ka ci gaba da jaddada cewa Allah ke bayarwa, shin za ku shigar da waɗanda suke jam'iyyun adawa cikin gwamnatin ko ku tafi da su?
Ai na faɗa, na ce duk wanda yake yana so ya ba da gudunmawa a jihar Kano, na ce mu in ba mu ba ne, ya yarda cewa za mu ba shi gudunmawa, za mu gaya masa. Shawara ma wani abu ce, kuma ita magana ta adawa idan an yi ta ta lillahi wa rasulihi, in an yi ta tsakani da Allah, adawa abu ne mai kyau. Ma'ana a sanar da shugabanni abin da ya dace ta hanyar da ta dace. Shi kuma shugaba kai ya girman kai ya ɗauka. Menene magana ce ta ci gaba. In ka zo, na zo, wane ya zo, duk mun ce oke muna son mu zama gwamnan jihar Kano, ko mun ce ci gaban jihar Kano muke. Idan Allah ya zaɓi wane ya ce wane ne, idan kuma ya zama, to menene za ka je kuma ka ce kai za ka zauna kai ta wani abu na cin dunduniya? To ya zama na cewa ba jihar Kano kake so ba, kanka kake so, saboda in ka zo ko ka fitar da kanka ka nuna kai kaɗai ne ka iya. Amma idan dai jihar Kano kake so, wanda Allah ya bawa ɗin, in aka fito duk bayan yanayi da hanyoyi da za a bi, Allah ya tabbatar da cewa wane ne, sai kuma ka yi ka ba shi gudunmawa. Wannan ba zai hana cewa gobe ka zama ba. Da gwamnati ta kowa ce, kuma gwamnati ba ta mutum ɗaya ba ce. Kawai dai Allah yana fitar da shugaba ya ce wannan shine shugaba a lokaci kaza. Shi yasa ake da lokaci wanda za a yi zaɓe, a zaɓi wane, wane ya gushe gobe. Hakanan a baya an yi shugabanni daban-daban daban sun gushe. Ba a tuna su sai da abin da suka yi, ayyukan da suka yi wanda suke masu kyau da marasa kyau. Kuma duk inda ka kai da adawa da hassada, abin da wane ya yi mai kyau ba za ka iya goge shi ba, yana nan. Duk inda ka kai da ƙiyayya, to sai dai ka ƙyale shi, sai dai kai ka ce ba ka san abun, amma mutane sun san abu mai kyau.
Insha Allah. Daga ƙarshe, ganin yadda ake ganin Kano a matsayin jigo a siyasar arewacin Najeriya, kuma mutane na zaman ɗarɗar cewa idan aka samu yamutsi a Kano zai shafi dukkan jihohin arewa, musamman arewa maso yamma. Wani kira za ka yi wa magoya bayan jam'iyyar APC da kuma dukkan al'ummar jihar Kano akan cewa a zauna lafiya duk da irin sakamakon da za a iya samu nan gaba baya ga wanda aka riga aka gani yanzu?
To alhamdulillah, dama mu mun kira mutane, wato magoya baya na jam'iyyar APC, mun gaya musu. Sannan kuma mutane na gari ma wanda ba jam'iyya suke ba, amma su ma masu ruwa da tsaki ne a harkar gudanar ko kuma a harkar jihar, mun sanar da cewa duk in dai muka yarda cewa Allah shi yake yi muka bar masa, to ba za a samu wani tashin hankali ba, kuma za a sami arziki, za a samu zaman lafiya. Yanzu ba gashi ba an faɗa an ce mu ne muka samu nasara a kotu, ko mutanenmu an zauna lafiya, banda an yi addu'o'i, an yi abubuwan alkhairi, ko babu wanda aka zaga, babu ko zagi ba a yi ba. Muna da rahoto kuma mun yi addu'a, mun gaya wa Allah cewa duk wanda zai kawo mana wata fitina Allah ya mana maganinsa. Ba sai muna takara ba, ni ɗan Kano ne, kuma Allah zai karɓi addu'ar mu cewa duk wanda zai kawo wannan fitina ko kuma wani wanda ya je ya yi magana ko kuma ya je ya ɓuya a bayan idon mutane ya haifar da fitina, Allah yana ganinsa. In ka ɓuya ka yi wannan ka ɓuya ka yi, in ma ya barka istidraji ne, sai Allah ya barka kai ta yi. Amma ranar da zai kama ka tun a duniya, Allah zai tona asirin wanda ya yi irin wannan. Saboda haka tarbiyya ta 'ya'yanmu da maganar zaman lafiya shine abin da yake ɗorar da arzikinmu a jihar Kano.